Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 28 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da mamakin sa har yanzu ya iske ta tsaye babu alamar ta motsa. Har ya nufi ƙofar ɗakinsa sai kuma ya juyo. Agogon da ke maƙale cikin bangon falon ya tsira wa idanuwa. A kan idonsa 10:30 ta buga. Hakan ya sanya shi takowa ya dawo cikin falon. Me kike jira har yanzu baki je kin kwanta ba? Ya watsa mata tambayar. Yana tsaye a kan ƙafafuwansa. Ina jiran shigowar ka ne yallaɓai, ban san lokaci ya ja haka ba. Bai san sanda ya kalle ta ba ya ce, ban gane shigowata ba. Kenan idan ban shigo ba ba za ki kwanta ba. Haka kike nufi ko menene? Amsar da ta bayi cikin sanyin murya gami da karya harshe ya matuƙar sanya jikinsa yin sanyi. Da har bai san lokacin da ya zauna ba. A zahirin gaskiya ba zan iya kwanta ba matuƙar ban ga shigowarka ba. A cikin nasihar da mahaifina yake mini koyaushe, ya nusar da ni darajar ɗan adam da kuma kulawa da duk wanda rayuwa ta haɗa ni zama da shi. Ya koyar da ni sadaukar da farin ciki na wajen ganin murmushi ya ɗore a fuskokin waɗanda nake tare da su. Sosai maganganunta suka yi nasarar samar da nutsuwa. Ji yake yi tamkar ta yi amfani da soso da sabulu wajen wanke masa tarin damuwar da yake danƙare cikin ransa. Wani sanyi ya ji yana gudana a cikin jikinsa. Zauna. Ƙara sanar da kanta ta ce, yallaɓai magana kake? Sai a lokacin ya iya janye idanuwansa daga kallon da yake yi mata, tamkar ya samu majigi. Zauna mu yi magana. Ya kuma furtawa yayin da yake gyara zamansa. Kamar yadda ya buƙata haka Amira ta zauna kan kujera a ɗarare. Ba ni da nufin musgunawa rayuwa ko kuma cutar da ke Hurriya. An ɗaura aurenmu bisa wata ƙaddara ta ratso a tsakaninmu, wanda da ni da ke babu wanda ya taɓa tunanin kasantuwarta. Rayuwata tana cike da ƙalubale. Na kasance ina rayuwa ne da jarrabawa kala-kala. Bana son na ja ki cikin rayuwata. Bana son a dalilina wani abu ya ƙara samun ki. Matuƙar hakan ya kasance ban san da wani idon zan dubi mahaifinki ba, da yake mutunta ni da kuma kallon ƙimata. Sassanyen ajiyar zuciya Amira ta sauke. Sannan ta ɗago kanta tana faɗin, idan za a sanya gasa akan rubuta kyakkyawan halinka, ko ban zo mataki na ɗaya ba na tabbata zan zame mataki na biyu. Kafin rasuwar mahaifiyata ita da kanta ta kama hannuna ta kawo ni cikin sashin Gimbiya Fulani. Duk da a lokacin ina da ƙarancin shekaru, hakan bai hana ni fahimtar dalilin zubar hawayenta na tausayin halin da muka tarar da Gimbiya Fulani a ciki ne ba. Ta sadaukar da ni a gare ta tare da mini umarnin kulawa da ita har ƙarshen rayuwata. Ta kuma ce da ni na bawa duk ahalinta kariya a duk lokacin da suke buƙata haka da duk abin da nake da shi. Dole ta tsagaita saboda hawayen da suka zubo daga idanuwanta, ta sa hannu ta share. Sannan ta ce, yallaɓai ba ni da abin da zan baka kariya da shi, dan ban kasance daga cikin masu ƙarfi ba, iko ko kuma faɗa a ji. Sai dai na yi alƙawarin zan sadaukar da lafiyar jikina wajen ganin babu wani abun cutarwa da ya kusance ka. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya ko ƙarfe nawa za ka yi a waje, ba zan iya kwanta ba sai na ga dawowarka cikin aminci da kuma ƙoshin lafiya. Bayyananniyar ajiyar zuciya mai nauyi Yarima ya sauke yana matse hannayensa waje guda. Duk da ya ji zancen nata har inda bata tsammata ba, amma bai nuna mata a fuska ba. Takaitaccen murmushi ya saka yana shafa sumarsa. Kar ki zaƙe da yawa don na daɗe da tabbatar da cewa duk wanda ya raɓe ni sai baƙin ƙaddarar da ke bibiyar rayuwata ta shafe shi. Don haka zan baki shawara ki yi komai sesa-sesa. Yana ƙara faɗin haka ya miƙe da sauri ya nufi ɗakinsa. Da kallo Amira ta raka shi, wasu sababbin hawayen suna biyo gefe da gefen kuncinta. Gefe guda tausayinsa na ƙara tsinka mata zuciya. A sanye ta tashi ta koma ɗakinta.
Tunda ya shigo ɗakin ya kwanta juyi kawai yake yi, ya kasa samun nutsuwa. Duk lokacin da ya rufe idanuwansa maganganunta ne kawai suke dawo masa cikin kansa. Tsam ya tashi ya zauna yana dafe kansa. Me yake shirin faruwa da ni ne? Ya wurga wa kansa tambayar da samun amsarta ya gagare shi. Ba shi da zaɓi face ya tashi ya soma karatun Alƙur'ani. Hakan ya tashi ya fara yi har dare ya raba. Sai gabanin asuba ya samu bacci lokaci ɗaya ya ɗauke shi. A firgice tamkar wanda aka watsa a garwashin wuta a fatarsa haka ya zabura ya tashi yana karanto duk addu'a da ta yi nasarar ziyartar bakinsa. Sallah mai sallah asubashin da masallacin cikin masarautar suka yi sanya shi ɗago kansa da ƙyar kafin ya duro daga kan gadon ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala ya fito. Bai fita ba don ya san ya rasa sallah a cikin jami'i, don haka a cikin ɗaki ya sallar shi. Shirin fita wajen aiki ya soma yi, yana yi yana waya da Dr. Zayyan da ya kira shi yana tambayar yanayin jikin nashi. Sai da ya gama shirinsa tsaf sannan ya fito, fes da shi sai zuba ƙamshi yake. Ɗakin ummunsa ya nufa. Sai da ta ɗau lokaci kafin ta fito saboda hayaniyar da take jiyowa wanda yake kyautata zaton a falo ne. Ina kike? Fusatattun zantukan Gimbiya Mardiya suka fara sauka a kunnensa. Ya saki hannun ƙofar tare da zube dukkan hannayensa cikin aljihun wandonsa. Saboda a kunnensa ya ji tana tambaya ke ina yake? Gani nan, ya furta yayin da yake ƙarasowa cikin falon. Ya zauna a kan kujera tare da yi wa kayan karin kumallon da aka jera a teburin da ke gabansa, wanda yake kyautata zaton Ammi ce ta aiko da su. Me ka faɗa wa Abba har ya yanke hukuncin haɗa ni aure da kai? Sai dai ki je ki tambaye sa don ni ma haka na tsinci zancen. Ya ƙare zancen yana jawo kofi ya fara haɗa shayi. Ƙwafa ta yi sannan ta ce, na rantse da girman Allah, zati da kuma buwayarsa ba zan taɓa auren ka ba. Ta yaya ma zan fara zaman aure da wanda bai san daraja da ƙimarsa ba, balle har ya mutunta ƙimar gidan da ya fito daga cikinsa. Ina mai gargaɗin ka da tun wuri ka je ka warware ƙullin da ka ƙulla har Abba ya zartar da wannan hukuncin. Dan idan ka bari abin yayi nisa sai na tabbatar da cewa ka yi kuka da idanuwanka. Shiru Yarima Umar ya mata ba tare da ya ɗaga kai ya kalle ta ba balle ya tanka mata. Juya shayin da ya haɗa yake yi amma sam hankalinsa ba a nan yake ba. In banda yana ganin kima da daraja Abba Jamiluddin gami da kunyarsa da yake ji, da babu abin da zai hana shi tattaka Mardiya. Ɗaga kofin shayin yayi zai sha ta kai hannunta ta wabce. Kafin ya ankara ta ɗaga ta juye masa a gaban farar rigarsa da take jikinsa. Babu shiri ya rintse idonsa yayin da yake jin zafin ruwan shayin yana ratsa naman jikinsa. Matse hannayensa waje guda ya ransa yana tafasa tamkar ruwan zafi. Baka kai matsayin da ina maka magana ka yi banza da ni ba. Mara hankali kawai wanda bai san mutuncin kansa ba. Wannan ƙazamar lalatacciyar baiwar da kuke sheƙe ayarku da ita, ita ce ta dace da kai amma ba ni Mardiya ba. Ta ƙara ce zancen tana yi mishi nuni da kanta. Da wani irin hanzari da ya wuce misali ya miƙe akan kafafuwansa, har yanzu idanuwansa sirrin a rintse suke, ya ce, "Get out Mardiya, ki fita kafin na sa a fitar da ke." Wani wulakantaccen tsaki ta ja mishi sannan ta wurga wa Amira da ke tsaye wani kaskantaccen kallo. Ba zan fita ba sai na gama furza da zantukan da suke bakina. Bata kai da ƙarasawa ba ta ji saukan mari a kuncinta wanda ya ba da sauti wanda duk sai da ya karaɗe falon. Wani uban ƙara Gimbiya Mardiya ta fasa tare da waiguwa cike da zaƙuwar ganin mai ƙarfin halin da ya sauke mata wannan gigitaccen marin da ya tursasa mata kallon girmawar taurari a idanuwanta. Khalid ta hango tsaye a bayanta, hucin da yake yi tamkar zai rufe ta da duka. Hakan ne ya bata damar da tabbatar da cewa Khalid ne ba Khalil ba, dan ya bayyanar da halin da ya sanya ta bambance su. Kin bani mamaki Mardiya, ban san baki da hankali ba sai yanzu. Har yayi lalacewar da zaki kalli tsabar idanuwansa ki furza masa waɗannan kalaman. Nuna ta dai da yatsarsa manuniya cikin kankance ido ya ɗora da faɗin.
Ai dai na tabbatar da cewa kin san ba shi ya buɗe baki ya furta yana son ki ba, ko yana son auren ki ba. Dan haka idan rashin kunya kike ji da takama, mahaifinki ya dace da ki tunkara kiwa, dan shi ya kirkiro da zancen ya kuma ɗabbaka shi, ya kuma gaya wa biyayye. Tun da ya soma zancen, Gimbiya Mardiya bata ce uffam ba illa dafe kuncinta da ta yi. Tana jin wani irin zafi a cikin ruhinta. Kamar yadda ziga-zigi yake rura wuta a maƙera, haka zantuka da marin da Khalid ɗin ya sauke mata ya ƙara rura wutar ƙiyayyar Yarima a cikin zuciyarta. Ta ƙasan idanuwanta take wurga mishi harara a fakaice yayin da ya juya ya shige ɗakinsa, Khalid ya bi bayansa. Dan ubanki, tsayuwar me kike yi? Zaki bace min da gani ko sai na wulaƙanta ki? Cikin gargaɗi da matuƙar ɗaga murya Gimbiya Mardiya ta zancen, tamkar za ta rufe Amira da duka. Allah ya wuci zuciyarki, ranki ya daɗe. Amira ce zancen tare da nufar ɗakinta. Ƙirjinta yana da lugudan tara-tara. Zubewa Gimbiya Mardiya ta akan kujera tana dafiye kanta da yake sarawa tamkar zai tsage gida biyu. Tsabar sarawar da yake mata. Har ƙasar ranta take jin cewar ba za ta taɓa iya auren Yarima ba. Da ta aure shi ta gwammace ta dawwama cikin duniya babu aure. Kai ina, wallahi da sake. Ta furta yayin da take miƙewa a zabure, hawaye suna ciko mata idanuwa, ta sa kai ta fice. Da sarkin ƙofa ta fara yin tozali yana tsaye kafin ya ankara ta ɗauke shi da mari, tana nuna shi da yatsa. Ko a gaba ka ƙara gangancin tare min hanya, sai ka fuskanci fiye da haka daga gare ni. Kidahumi kawai. Bata ba shi damar cewa komai ba, ta saka kai ta bar wajen. Duk wanda ta haɗu da shi a hanya sai ya samu nasa rabon na masifa da cin mutunci daidai gwargwado. Kamar an jefo ta haka ta faɗo ɗakin Ammi da fitowarta daga wanka kenan, tana sanye da dogon hijabi. Lafiya? Ammi ta wurga mata tambaya kiɗime saboda ganin yanayin da ta shigo ɗakin, tamkar wacce ta gamo da mummunan abu. Bata amsa mata ba illa ta kowa da ta isa gare ta tare da kwantar da kanta saman kafaɗarta ta fashe da kuka. Ajiyar zuciya mai nauyi Ammi ta sauke, ta kai hannu tana bubbuga bayan Gimbiya Mardiya cikin sigar lallashi. Sun ɗau mintuna aƙalla 2 kafin Ammi ta ɗago kanta ta ji hannunta suka zauna bakin gadon da ya sha shimfiɗu na alfarma. Tana fuskantar ta ce, me yake faruwa? Ammi, ki taimake ni ki ceci rayuwata, ki yi wa Abba bayani. Wallahi ba na son sa, ba na ƙaunarsa. Ba zan iya zaman aure da shi ba, zuciyata za ta cutu. Ki yi haƙuri, ki sanyaya wa zuciyarki haƙuri da dangana, uwa uba da kuma karɓar ƙaddarar da ta same ki. Ki yi wa mahaifinki biyayya don abin da yake so da ke bai saɓa wa addini ba. Ki tausashi zuciyarki. Da sauri Diya ta zare hannayenta daga cikin na Ammi, hawaye suna ci gaba da tsiyaya daga idanuwanta. Ta ce, matuƙar aka yi min dole wajen aurensa, wallahi ku tanadi likkafani, ko ni ko shi, dole a cikin mu ɗaya ya baƙunci lahira. Jinjina kanta Ammi ta cike da damuwar da ta bayyana a fuskarta. Abin da take gudu kenan ya faru. Kafin ta ce komai tuni Gimbiya Mardiya ta fice daga ɗakin cikin sassarfa. Ƙwala mata kira take amma bata jiyo ba balle ta saurare ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ammi ta furta tana miƙewa cikin sanyin jiki. Bata san manufar mijinta da yanke wannan hukuncin ba, amma ta tabbatar akwai rina a kaba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Sassan ya.